Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, to muna yi muku fatan alkhairi. Insha Allahu, alhamdulillah za mu ce alhamdulillah. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan ni'ima mai albarka. Gaskiya ‘yan uwa, duk wanda ya yi wannan sirri tabbas zai sha mamaki. Kai dai kawai ka tashi da wannan sirri, ba sai mun faɗa maka ba. Kai da kanka za ka ga abubuwa sun canja. Ba wai ɗan kasuwa ba, ko ma wane ne, in dai kai ɗan adam ne, kana son dukiya, kana son arziki, kana son Allahu subhanahu wa ta'ala ya buɗa maka hanyoyin arziki sun zo maka. In dai kai ɗan adam ne, ko mace ko namiji, mutum yana son hakan. To idan ka kasance kai kana so ka zama wani babban mai kuɗi, wani babban attajiri, ka yi kuɗi a nan doron duniyar, to don Allah da Annabi ka tashi da wannan sirri, ka ga ikon Allah. Allahu Muhammad. Ka tashi da wannan sirri, ka tashi da wannan aiki domin ka ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ka zama a wannan duniya. Iya duniya kenan. In dai a cikinta ne kake so ka yi kuɗi, to ka tashi da wannan aiki. Hanyoyin arziki suna gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To in ka tashi ka nema, shi kuma sai ya dafa maka. To wannan aikin da za ka yi, nema ne za ka yi, to shi kuma sai ya dafa maka. In ka nuna kana so, to shi kuma sai ya baka. Amma me, ba wai ka zauna ba, a'a, za ka tashi ka yi ne. In ka yi, shi kuma sai ya kalli niyyar da ka sa a zuciyarka, shi kuma sai ya baka. To shi sa muka ga ya kamata mu kawo muku wannan sirri domin ku amfana. Ana so kowa ya samu ya yi shi domin amfanin kanshi da amfanin 'yan uwa al'umma. To kamar yadda muka faɗa muku, muka gabatar muku da shi kanshi sirrin me yake wakana a gare shi. To kafin mu fara cikin sirri, kamar yadda muke faɗa muku a kullum, mutanen gidan nan, malamanmu da ƙannenmu da kuma yayyenninmu da 'yan uwa da abokanan arziki, to muna yi muku fatan alkhairi. Tsofaffin cikin gidan nan wanda suka kasance sun daɗe, muna gaishe ku sosai. Wanda kuma suka kasance sababbi ne a cikin gidan nan, ahlan wa sahlan, muna muku barka da zuwa, fatan kun iso lafiya. Tunatarwa, da kar ku manta da ku danna mana alaman jan nan na subscribe, ku yi mana liking idan kun ji daɗin bidiyon. Amma abin da muke faɗa kullum kuma shine ka tura 'yan uwa al'umma domin su ma su amfana da wannan sirri. Ƙwarai wannan sirri za ka yi mamaki in dai kuɗi kake so ka yi a doron duniyar nan. To malam, ka tashi da wannan aiki. Amma me, ka sa niyya. Kullum abin da muke faɗa, mutum ya sa niyya a zuciyar shi. Duk wani aiki da mutum zai yi sai fa da niyya. In baka sa niyyan nan ba, niyyan nan tana da amfani ƙwarai da gaske ga mai neman irin waɗannan sirrika, wanda kuma yake yi, wanda kuma yake so ya ga sirrin ya tashi, to sai da niyya. In baki niyya ba, shi sirrin ma ba ma ya yi ko kaɗan. Balantana kuma a ce baka da ƙarfin ijaba, ina, ai ba zai tashi ba. To wannan sirri ya kamata mutum ya yi shi kuma ya jarraba. In dai akan kuɗi ake magana, to ka yi shi. Farko yanda ake so mutum ya fara kenan, ana so ka samo ƙwai, ka samo ƙwai. Idan ka samo ƙwai guda biyu na kaza yadda kake ganin shi fararen nan haka. Idan ka samo ƙwai guda biyu, sai ka rubuta wato ainihin wannan rubutun da ka ga mun rubuta. Wannan rubutun da ka ga mun rubuta a jikin ƙwan nan, to shi za ka rubuta. Ga shi nan surkulle za ka ga duk mun yi su, mun rubuta duk abin da ka ga mun rubuta a nan gurin, to ka rubuta shi in dai a jikin ƙwan nan ka gan shi. Amma kuma ga wani zane-zane can na gefe-gefe, shi wancan ba wai dole ba ne sai ka yi, a'a, abin da ake so muhim, abin da ake so ka rubuta wannan sunayen manya-manyan da kake gani a jiki, to su ake so a ga ka rubuta a jikin wannan ƙwan nan. Kuma rubutun ana so ka yi shi ne da maka. Wani ya tambaye ni kwanakin baya ya ce menene maka? To maka dai duk da mun yi bayani a baya, maka dai ita ce wacce ake rubutu a allo na 'yan makaranta kenan. Amma wato ainihin 'yan makarantar boko kamar irin makarantar islamiyya, to an fi musu da shi. Ina fatan dai an gane maka ta kasance baƙa. Inda biro za ka yi, to kaga biron ba zai rubutu a kai ba. Ko da zai rubutu dai ba zai fito yadda ake so ba. To shi sa aka ce da maka za ka yi, maka da maka za ka yi. Duk da tawada ma za ta yi a kai, amma an fi so ka yi da maka. Idan ka rubuta wannan sunayen a jikin wannan ƙwan nan, ƙwai guda biyu za ka samo, sai ka rubuta wannan sunaye a jikin ƙwan nan kana rubutawa. To abin da ake so wato ainihin ka samo, sai ka samo farin ƙyalle. Idan ka samo farin ƙyalle, sai ka wato ainihin sai ka nannaɗe su. Ka saka su a cikin farin ƙyallen nan sai ka nannaɗe su. Abu na gaba kuma bayan ka nannaɗe su, ana so ka yayyafa musu wato ainihin turare, turaren za'afaran. Turaren za'afaran ake so ka yayyafa wa wannan farin ƙyallen nan, turaren za'afaran. Amma fa mai kyan babban za ka zuba. Ka san yanzu duniya ta lalace. Wasu suna bayarwa sai su ce shi ne alhalin kuma ba shi ba ne ba. Ka nemi mutum na Allah wanda zai baka. Kuɗi kuɗi ne. Wasu suna siyan shi har 15,000 yana kaiwa. To kaga kamar abin da aka ce na 15,000, to kaga ai ba ƙarami ba ne ba. Shi kanshi iya turaren wani sirri ne daban. Iya turaren wani sirri ne daban. Wani turaren kawai shafawa kawai za ka yi a jikinka, ka ja wasu zikirori, to kawai sai ka ga ijaba ta zo maka. To shi sa wannan farin ƙyallen nan bayan ka saka wannan ƙwaiƙwayen a ciki, za ka yayyafa turaren za'afaran. Idan ka yayyafa, to sai ka tafi da wannan ƙwan bayan gari. Idan ka tafi da wannan ƙwan dukansu guda biyu, ka tafi da su bayan gari, sai ka je bayan gari kenan, can daji kenan bayan garinku. Kuma ba bayan gari ba, ana so dai ka samu inda ya kasance akwai gidan tururuwa. Idan ka samu gidan tururuwa, to wajen gidan tururuwan, jikin gidan tururuwan, sai ka wato ainihin sai ka haƙa rami a gurin. Idan ka haƙa rami a gurin, sai ka binne wannan ƙwan tare da dukansu mahaɗin da kai da yadin da shi ƙwan sai ka zuba. Daman ka yayyafa mishi turaren za'afaran, to sai ka wato ainihin sai ka saka shi a cikin wannan ramin nan da ka haƙa, sai ka binne a gidan tururuwa kenan. Idan ka binne sai ka koma gida. Idan ka koma gida, washe gari bayan gari ya waye sai ka dawo. Idan ka dawo sai ka tono shi. Idan ka tono shi sai ka ɗauko shi ka dawo gida. Kana dawowa gida, abin da ake so ka yi shine ka dafa shi. Idan ka dafa shi ka cinye su dukansu guda biyun. Ka dafa shi ka cinye su dukansu guda biyun. Malam, in ka kasance ba ka shirya ba, kar ka yi wannan sirri saboda hanyoyi ne za su dinga buɗe maka yanda ba ka tunani. Kai da kanka za ka yi mamaki. Kuma yanzu ka duba yanzu yanda kake a yanzu, Kafin ka yi sirrin. Idan kuma bayan ka yi sirrin kuma, to sai ka duba ka ga me ya canja maka. Ka ga wane alkhairi ne zai dinga zuwa maka. In ka san baka shirya inda za ka dinga ajiye kuɗaɗe ba, to ka shirya. Saboda wannan zamanin idan aka ganka da kuɗaɗe wanda ake ganin a ina za ka samu kuɗaɗen nan, to za a dinga yi maka wani zargi ko kana wata ƙungiya kana samun kuɗi ko kuma dai wasu abubuwan daban kake yi. In an kasance kenan ba a san ka kai mai kuɗi ba ne ba, aka ganka lokaci guda an ganka da kuɗi, ka ga akwai matsala kenan. To mutum ya tanadi inda zai adana kuɗaɗe, kuɗaɗen da za su dinga su a wato ainihin shigo mishi. To insha Allahu sai an tsaya an tanadi gurare. To mutum in dai ka yi sirrin nan yadda muka faɗa maka, ka samu turaren nan, ka samu turaren nan mai kyau. Akwai wanda suke cutar mutane, ka samu turaren nan mai kyau. Insha Allah in ka same shi ka yayyafa shi, ka gama aiki malam. Kawai ka jira ka sa ido ka gani, za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. To insha Allahu wannan shine sirrin da muka kawo muku a yau. Sai ku jiraye mu a kuma wani sirri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.